Wani nau'i na ciniki da mutane suke yi mai farashi biyu, a ce idan kuɗi hannu ne ₦1,000, amma idan bashi ne zuwa ƙarshen wata 1,200 ko da 300 ko da 250. Shin ya halatta ko bai halatta ba? Malamai sun yi saɓani dangane da wannan nau'i na kasuwanci. Waɗansu sun ba da fatawar halaccinsa, waɗansu sun ba da fatawar haramcinsa. Amma dai zance mafi inganci, irin wannan kasuwancin haramun ne, domin yana ɗaukan sifa ta bai'a ta nufi bai'a ta wani ɓangare, zai iya yin kamanceceniya da cinikayya biyu cikin ciniki ɗaya, domin hajar guda ɗaya ce, sai mai ita ba da farashi biyu: idan kuɗi hannu ne kawo kaza, idan bashi ne kuma ya zama kaza. To kaga wato kamar 200n nan da ta hau akan ₦1,000 ta zanto fi muqabil ta'khir, jinkiri da aka yi, wanda ɗaya daga cikin sufofi na riba ta bashi ya shafi wannan, kamar yadda muka karanta idan muka manta ba a darasin shekaran jiya. Da haka dai zance mafi inganci, irin wannan kasuwancin haramun.